Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Professor Ango Abdullahi ya bayyana matsalolin da Arewa ke fama da shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen dattijo kuma tsohon shugaban jami'ar Ahmadu Bello, Professor Ango Abdullahi ya bayyana babban abin da ya jefa Arewa cikin matsaloli da ake fama da su a yau shine rasa kyakkyawar kimomi da magabata suka gada. Ya ce yankin ya kauce daga turbar shugabanni na farko wadda suka gina Arewa bisa gaskiya, adalci, sadaukarwa da shugabanci na gari. Farfesan ya bayyana hakan ne yayin taron tunawa da marigayi Janar Hassan Usman Katsina karo na uku da aka gudanar a Arewa House da ke Kaduna, in ji rahoton Daily Trust. Taron ya mayar da hankali kan yadda za a dawo da kyakkyawar manufofin marigayin domin bunƙasa Arewa. Ango Abdullahi ya ce duk da yadda biranen Arewa suka faɗaɗa, hakan yana nufin an samu ci gaba. Abin da ya fi fahimci shine kimomi da suka haɗa da gaskiya, biyayya ga doka, mutunta jama'a da shugabanci mai hidimar al'umma. Ya ce idan Arewa ba ta rasa waɗannan kimomi ba, ba ta tsinci kanta cikin matsalolin rashin tsaro, talauci da kuma bayan ci gaba ba. Bugu shi ma Profesa Usman Bugaje ya bayyana cewa matsalolin Arewa sun karu ne saboda shugabanninmu sun yi watsi da manufofin waɗanda suka kafa tubalin ci gaban yankin. Ya ce noma ya durkushe, talauci ya karu, ilimi da lafiya sun taɓarɓare, yayin da rashin tsaro ke ci gaba da addabar al'umma. The Nation ta rawaito Bugaje ya ce abin takaici ne yadda wasu daga cikin manyan Arewa suna mai da korafi kawai sana'a ba tare da gabatar da mafita ga matsalolin yankin ba. Ya kuma tuna yadda marigayi Janar Hassan Katsina ya taɓa ƙarfafa shi ya ci gaba da rubuce-rubuce da ke tsare muradin Arewa duk da matsin lambar da yake fuskanta daga jami'ar ƙasashen waje. Masu jawabin sun bayyana cewa shugabannin Hassan Katsina sun yi fice wajen gaskiya, tawali'u, biyayya ga dokoki, ka'idodi da sadaukarwa ga al'umma. Sun ce idan shugabanni yau suka rungumi irin waɗannan ɗabi'u, Arewa za ta iya shawo kan matsaloli da suka dabaibaye ta. Sun buƙaci shugabannin Arewa su daina fifita muradin kansu, su mayar da hankali wajen yi wa jama'a hidima tare da tabbatar da adalci da gaskiya domin dawo da martabar yankin da bunƙasa rayuwar al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.